من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أبداله. والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا أما بعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da mallaman hwada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Lukuwa hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta daidai da 3 ga watan Allah, watan Sha'aban, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, domin ci gaba da karatun littafin Alwajiz fi Fiqh Sunna. Muna cikin Kitabul Buyu. In ba ku manta ba, satin da ya gabata malam ya kawo muna nau'uka na cinikayya waɗanda shari'ar musulunci ta hana. Za mu tashi inda malam ya ce bai'u hablil habalati, bai'u hablil habalati, wato wani ciniki wanda ake kira da wannan suna. Yaya wannan cinikin yake? An Ibn Umar qala, daga sahabin manzon Allah Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda da dan Umar. Abdullahi dan Umar ya ce kana ahlul jahiliya yatabay'una al-luhumal jazuri, wato mutanen jahiliya yatabay'una, suna cinikayya. Me suke cinikayya? Luhumal juzur, wato naman raƙumi. Mutanen jahiliya sai su zo su yi cinikin naman raƙumi zuwa yaushe? Ila habalil habalati, har zuwa abin da a cikin ciki a haihe shi, shi kuma ya haihu. Ina jin shekaran jiya na yi ishara ga irin wannan cinikin. Taguwa tana da ciki, to sai an haifi cikin, cikin da a cikin cikin shi ma ya girma, ita ma ta yi ciki ta haihu. Za a yi cinikin yanzu naman raƙumi, amma wannan lokacin shi an lokacin biya. Kamar ka tambaya me ya nau'in wannan cinikin, sai ya fassara cewa wa hablul habalati, nau'in ciniki na hablul hablati da an kai magana, an tuntajan naka summa tahmilu allati nutijat, wato taguwa ta haihu, sannan wadda an ka haihuwa ita ma ta haihu, shi ake nufi da wannan cinikin. Fanahahumur Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an zalika, sai manzon Allah ya hana su ga wannan. To meye illatul hukum? Mala ce wal illa fihi jahalatul ajali, abin da illa a cikin wannan nau'i na ciniki shine rashin sanin ajali. Ba a san sadda za a biya ba. Yanzu an ce zan yi cinikin kaza, ba zan biya ba sai abin da a cikin cikin ga an haihe shi, abin da a cikin cikin wadda an haihuwa ta haihe shi. An san ajali? Ba a san lokaci ba. To wannan rashin sanin lokaci shine abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Na biyu, mala ce bai'ul hasati, nau'in ciniki da ake kira bai'ul hasat, shi ma mun yi ishara game da shi satin da ya gabata. Shi ma daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da Abu Huraira. Abu Huraira ya ce na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an bai'il hasati, manzon Allah ya yi hanin nau'in cinikin da ake kira da wannan suna bai'il hasat. Wa an bai'il gharari, haka manzon Allah ya yi hani ga bai'ul gharar. Me bai'ul gharar? Shine cinikin rashin tabbas, cinikin kihi ruwa, cinikin abin da babu yaƙini game da shi. To me cinikin da ake kira bai'il hasati? Wane ne cinikin da ake kira bai'ul gharar? Sai malam ya ce qala Imamun Nawawi, babban malamin musulunci Imamun Nawawi ya faɗa fi sharhi Sahihu Muslim. Babban malamin Imamun Nawawi, Allah ya rahamtar da shi, ya faɗa a cikin sharhin da yawa Sahihu Muslim, ya ce amma bai'ul hasati, amma fa shi bai'ul hasati da kaji an yi magana, fa fihi salasatu ta'wilat, yana da fassarori ɗaya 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 har guda uku. Fassara nawa? Fassara uku. Me ya fassara Imamun Nawawi? Ma'ana yanzu malam ya koma a cikin sharhi na Sahihu Muslim na babban malami Imamun Nawawi, ya ɗauko ma Imamun Nawawi yake cewa yana da fassarori har guda uku. Wannan shine amana ta ilimi. Ma'ana Imamun Nawawi bai tsaya ga fassara guda ba, sai ya kawo fassarori har guda uku. To ga abin da ya faɗa nan, ahaduha, ɗaya daga ciki, an ya kula, shine mutum ya faɗa ya ce bi'tuka min hazihil aswabi, na saida ma da waɗannan tuwahin, ma waqad alaihi alhasatu allati armiha, duk wanda tsakkuwar da zan jefa ta sama ita ne saida ma. Sai ya ɗauki tsakkuwa ya riƙe ga hannu, ayi ciniki a ƙare. To zan jefa duk wanda an ka sama ita an ka saida ma. To ina illa take?
Yanzu ba kai zaka jefa ba, shi zai jefa, yana jehe babba. Sai ya daɗe da dibin wata ƴar ƙarama ya jehe, kuɗinka kayi hasara su. Don mi? Saboda shi yanzu abin da yake biɗa ya samu sa'aka. Wato jahiliya sunanta jahiliya. Wannan fassara ta farko kenan. Aw bi'tuka min hadhihi al-ard, in baka gane ba ta hanyar sutura, ko ya ce bi'tuka min hadhihi al-ard, na saida ma da wannan fili, wannan gona, wannan fege, min huna ila man tahat ilaihi hadhihi al-hasad, daga nan inda nake, ila man tahat ilaihi hadhihi al-hasad, har zuwa inda wannan tsakuwa ta kwadi. Ka zo ku yi ciniki, sai a riƙa tsakuwar. To nawa zaka saya? A na saya naira miliyan 1, albarka, miliyan 1.200, albarka. Sai sadda ciniki ya kare, sai ya daɗe da dibin tsakuwa, sai ya jefa, duk bakin inda ta kwada shi an naka. Akwai matsala ko ba matsala? Akwai matsala. Da shi da kai, duk wanda zai jefawa yaudara za a yi. Shi dai in zai jefawa yana jefawa nesa, kai in za ka jefawa kana jefawa kusa. Kuna fahimta? Kowa abin da zai ƙoƙari ya jefa. In ma an ka baka an ka ce ka jefa, mu ɗauka kila ya yadda duk inda ta kai ya yarde ma, sai ka ɗauka kana yin haka sai ta faɗa bayanka. Yanzu ina ka saye? Akwai matsala ko? Wato da kaji manzo Allah ya ce a bar kaza, ba zabi aka ba su ba, bari ɗaya za a yi dole. Don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma nahaitukum anhu fantahu. Abinda dun nace a bari, ba a cato gwargwadon iko, a'a, a bari kawai. Wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum. Amma in nace ku yi abu kaza, to sai ka zo da shi gwargwadon iko. Abinda wani ke iyawa, wani bai iyawa. Mun sha ba da misali. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi ya ce idan barawo ya tare ka, ya ce ka bashi kuɗi, manzon Allah ya ce ka a basuwa. Bai ɗauka kowane tawili ko ba ganin yan kwane-kwanen da mallamai kai aito za manzon Allah labari Allah ka bashi har abin da za a yi alkiyama. Dan shi wanda ya yawa manzon Allah tambayar, sai ya ce ma manzon Allah in yayyake ni fa, manzon Allah ya ce kai ma ka yaƙe shi. To ya san ana iya kashe shi. Ya ce manzon Allah in ya kashe ni fa, manzon Allah ya ce kai shahada. Ni in na kashe shi, manzo Allah ya ce ka kashe banza. Ashe ana iya mutuwa ko ba iyawa? To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ni umurce ku da shi, fa'atu minhu masadatun. Don haka yanzu robalin na sun tare ku, kai hito, ina kuɗi? Akwai kuɗi? Eh, akwai kuɗi. To kawo. A'a. Misa innal hamdalillah. Kuna fahimta? Don haka in baka iya aiki da hadisin, kakkawa mutane kauɗin banza. Annabi in ya ce ayi dai za a yi. Kai dai baka iyawa, eh, to manzo Allah ya ce fa'atu minhu mastadatu. Wanda yana iyawa kakka zarge shi, kakka ce ya kashe kai ne, ko annabi ya ce in an kashe shi yayi shahada. Amma maganar wallahi wani katun banza ya ce miƙa kuɗinka ka miƙa, ko ya sallama gidanka a ce matarka ta hito, diyarka ta hito, sai ka ce mai ina za ana? Ya ce dajin Sabon Birni, ya ce a wallahi ƙarya haka. Yaya za a yi? In ka shirya na shirya. Amma ho ya kamata ku sani cewa dole sai ka yi riko da mi? Da sababi. Dole sai ka yi riko. Ƴan motar ka in ita kenan gare ka, ka sai suwa, ka sai hitila. Hitila ta hi mota wannan karnin. Wannan magana ba a son ana yin ta, amma ka'ida na mu yi ta maimaita ta. Hitila yanzu ta hi mota muhimmanci. Duk wanda ya sallama ma ga gida, wallahi yana kama katangar ka ɗauke shi, a yi ta rikicin da za a yi duniya. Saboda shi in ya ɗauke ka ana wani abu, komai ba a yi. Kuma manzon Allah ya nuna in an kashe ka kayi shahada. Ashe yanzu ƙarƙashin irin waɗannan hadisan abin da muke fahimta, duk wanda ƴan ta'adda sun haka kashe, in dai musulmi na yayi mi? Duk wanda ya kashe su, an kashe mi? An kashe banza, an kashe musai, kuma su zo Allah shi musu azaba cikin wuta. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ina muke? Wasani, nau'i na biyu, an ya kula mutun ya ce bi'tuka ala annaka bil khiyar, na saida ma, ma'ana za mu yi ciniki da kai, ala annaka bil khiyar, cewa kana da zaɓi, ma'ana yanzu na saida ma kaza, amma yanzu na baka zaɓi, ila an armi bi hadhihi alhasad, har zuwa in yi jiha da wannan tsakuwar. Ma'ana yanzu mu yi ciniki da kai, an kare, eh, to in kana nuhin walwale ciniki ka walwale, in ni jeha ga tsakuwa ciniki ya zauna. To kun ga an saba mami umarnin manzon Allah, tunda manzon Allah ya ce almutabayi'ani bil khiyari malam yatafarraqa, masu cinikayya suna da zabi matsawon ba su rabu ba. Shi ya ce a'a, na saida ma, amma kafin in jefa tsakuwa, in kana da shawara kafin in jefa tsakuwa. An saba manzon Allah ko ba a saba ba? Nau'i na biyu kenan. Wasalisu, nau'i na uku, an yaj'ala an-nafsa ramyu bil hasa bai'an. A sanya, an yaj'ala, su sanya, su yi sharaɗi da shi cewa a sanya asali jihar da za a yi bil hasati da tsakkuwa bai'an, shi a ciniki. Mun yi ciniki, eh, an ƙare, eh, To har yanzu ba a sallama ba. Me ya sharaɗin sallamawa? Shine da na je, in har ka san baka saye ko baka saye suwa, kakka bari in da an jefa ka sallama. Da an jefa ka saye, a sanya cewa jefa tsakuwa shi a tabbatuwar ciniki. Fa yaqulu, sai ya faɗi cewa iza ramaita hadha sawba bil hasad, idan ni jehi wannan tuwahi da wannan tsakuwa, fa huwa mabi'un minka bi kaza, wannan abin an sayar da shi gare ka da kaza. Wani i to tabbas da na jehwa suna taɓin tuwahin ga an sai san masu kaza. Duk dai wannan ana son aibi. Wannan Imamun Nawawi ya tato mana, yayi ma bayanin cewa duk inda ka ji an ce bai'ul hasati, to ɗaya daga cikin waɗannan ababen guda uku su ake magana. Dukkaninsu kuma abin da ake son a yi ma ishara, annabi ya hana. In kuma annabi ya hana, ba a ɗauka kowane irin. Ashe ƙarƙashin wannan dai zaka fahimci yanzu sai a zo ana sayar da 'yan robobi cikin unguwa. Ba kuna ganin irin abin da aka yi ba? Sai wani ya dan samu dan abu yana matsawa, ga robobi ya ci ko da baro da komi, sai ka hito ga abin da aka sayi, in ka buɗa ka ci kaza ka ɗauka, in kaza ka ci ka ɗauka. Ana iya samun abin ƙwarai, ana iya samun mi. To ba a yin wannan saboda mi? Bai'ul garar na ciniki na rashin tabbas. Zaka zo ka ba da kaza ka samu abin da bai da wani unhwani, buƙatar ka ba za ta biya ba. Ka ba da kaza ka samu abin da yahi wanda ka basuwa. To babu tabbaci game da wannan. Annabi ya hana irin waɗannan cinikayya. Mala ya ce azbul fahali, cinikin baye na karo, baye na karo bisa a ɗauki wani rago ko wani maraƙi ko wani abu a ba sai cewa ya je ya yi bayan wata dabba sai a biya, haramun na a sunnar Manzon Allah. Daɗa wannan karo ɗin ko na wajena, na sha baku misali. Misali, yanzu ana yayin shanun Argentina. Duk mafi yawan manya in za su kiwo sai su tura Argentina a sayo musu shanu waɗanda suke masu kyau ne, sai a zo da su, iri ne mai kyau. To sai ka ce, wane, na ji an ce an so ma maraƙi, ka sai maraƙi guda cikin maruƙan nan na waje, don Allah ina son a kawo min shi yayi kwana 2 cikin bisashe na, ina son in samu iri. Zai ce, to nawa zaka ba su? Ka ba da 50,000. Ka san waɗannan manyan shanu na ko? Zaka je maraƙi guda an ce ma kusan naira miliyan 3 ƙwara guda fa. Irin wanda inda kasuwa zaka saye shi yayi kuɗi iri ne a ce ma 500,000. Saboda mi? Saboda nau'in irin bisashen su. Wato ku kula yanayi, kuna fahimta, yanayi na ƙasa yana tasiri ga ɗan adam da dabbobi. Na sha baku misali, na ce muku za ka samu idan ka ɗauki 'yan Najeriya, yarinya 'yan Najeriya 'yar shekara 18, ka yi comparing ɗinta da yarinya Balaraba 'yar shekara 18, aza haka ɗiyarta ta wagga kuma warinta ta. Kuna fahimta? Me ya kawo matsala? Shegiyar yunwa. Kuna fahimta? Saboda suna da wadata, suna cikin ni'ima. Duk wanda yake abin nan ya san irin wannan. Ka taɓa jin Najeriya musta ta sun suna guru ta wuce? Ko shi mai musta yana bai guru. To yanayi na zaka ga yarinya Balaraba kaga tana karama yar shekara 13 sai kaga ta balaga. Haka ne ko ba haka ba? Zaka yanzu ku kalla duk da lalataccin ga yan ƙwallo, sai ka je wani shahararren players wanda duk duniya ana labari ne, sai ka ji ana cewa yanzu ya cika shekara 24. Ka gane wani gunsun gumin ƙato, amma yaro ne a shekaru. Saboda mi? Saboda ni'ima ta inda ya rayu. Kuna fahimta wanto? Haka dabbobinku, dabba ta ma ga abin da za ta ci. Ina hakin? Kun canya hakin. Ka zo ka ga yadda mutane ka cinikin tafasa sai hankalinka ya tashi. Kuna fahimta? Duk da wani zai ce ai an ba da fatawa, likitoci sun ce tana da amfani da ta makkar. Eh, tana da amfani tun da bala'i yayi bala'i. Amma in bala'i bai bala'i ba, kwai aka cewa ka je ka ci da anta da irin kihi da sauransu. Kuma tsakani da Allah, wannan talauci yana daga cikin abin da an ka talautar da mutane da gangan. Ƙasashe da yawa wanda ƙasan mu ta su arziki, amma mi mun kai mi a rashin sa'a mu burguna, manyan burguna sun kai muna yawa. Mutum ya swace duk abin da an ka tara, jibi kuma a yi mai jiniya ku ce mai Allah ya taimaka. Allah na taimako azzalumi. Kamata duk inda kun ka ga wannan ku ce Allah shi isan muna gare ka, sai ya fahimci wannan shi a ka'ida. Amma tsakaninku da Allah, a samu wani barawo wanda ta tabbata barawo na, kila har kama shi an yi har hukunci an yi mai, don kusan dokar Najeriya sai ka.